Barka da zuwa wannan channel mai albarka. Danna subscribe, sannan sai ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryenmu a koda yaushe da zarar mun ɗora. Mun gode.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على عين ذاتك الذي تفرع منه الجميع وعلى آله قدره والمقدار العظيم. Shanai da malamai da sharifai, barkanmu da wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala da yardansa da ikonsa, yau ga mu ɗauke da bayani da muka fara yi a taƙaice na game da ɓoyayyen sirri a cikin harkan wato almajiranci, wanda muka fara bidiyo na ɗaya muka ce menene gaskiyan ismul azim, saboda macuta da azzalumai da 'yan damfara yanda suke cutar mutane, muka ga ya dace mu dinga ɗan wawwayarwa 'yan uwa almajirai kai a kan shi. So da yawa 'yan uwa suna wahala akan wannan lamari amma ba sa daddara, sai su yi ta yi, alhalin kuma abun ne baya da kyau, ba mai kyau ba ne, ko kuma baya yi su ɗauko su kawo shi. Ya kamata 'yan uwa lallai a dinga hankalta yanda duniyan nan gaba kowa fa yawanci ɗan adam kuɗi yake nema, kowa yana neman kuɗi ya rufa kanshi asiri. To sai wani ya ce ma gashi yana yin kuɗi, har kuma ya ɗauko gashi yana yin kuɗi, ya ɗauko bidiyon ya ɗaura a kan YouTube. To ka san akwai lauje cikin naɗi, ya faɗo wasu turare wanda mun ce turaruka akwai na ƙarya da sauransu. To yau muna so mu yi bayani ne akan wato harkan shi asararu ya kasu wato kashi uku da muke son bayani a kai da dai gwargwado. Lalle kashi na farko shine idan ka bi ta za ka samu yardan Allah ma a cikinta. Yardan Allahu kenan, Allah zai yarda da kai a dukkan lamuranka. In ya zamana kana bin gaskiya, kana cika sharuɗan duk wani hukunce-hukunce na Ubangijinka. To lalle idan kana harkan asraru kuma kana bin gaskiya da harkokinta na asraru wanda suke halal ne, ka nitse a cikin askaran wato lamarin Allah, to insha Allahu ta'ala za ka ga nan da nan Allah ya yarda da kai, duk abin da kai nan take ga Allah na karɓa. Biiznillahi ta'ala. Hanyanta na biyu, idan ka bi ta za ka samu rufin asiri dai gwargwado, babu abun da zai fi ƙarfinka, kuma lamuranka za su dinga tafiya normal, amma ba lalle ba ne ka samu yardan Allah kamar yadda hanya na farko za a samu. Eh lalle hanyanta na uku ita ne, ita kuma zallan zunzurutun duniya ake nema cikinta. Yake halal yake haram, zallan zunzurutun duniya ake nema. Wanda za ka ga wasu hanyoyin akwai ta hanyar tsafi, akwai ta hanyar baƙin lukudi da su ire-iren wayannan, wanda sai ka kauce duka ka samu. To wannan ita ne hanya na uku wanda ake kira baƙin sirri. To za mu ɗan yi bayani kaɗan akan hanya na uku na gefen samun arziki, don yawanci mutane kowa ya fi so ya ga yana ɗan samun, yana da abun hannu, ya rabu da talauci da sauransu. Lalle kuwa to hanya na ukun ɗin shi ne, akwai kwanakin baya arwahu wato rauhanai sun ba da wasu hanyoyi wa malamai har suka fito suka faɗa mana insha Allahu ta'ala, wanda hanyar ɗin ya kasu kashi uku yanda ake aiki da shi. Yanda misali in kana neman dukiya, kana neman duniya ko ta yaya ka samu kuɗi, idan ka je gidan, ka shiga gidan tsafi, to su matsafa za su suna yi ne da zuciyar mutum.
Za su haɗa ma wannan abun a baka ka sha ko ka ci. To nan ne za a ce ma a gidan tsafi kenan, za su ce ma ga adadin kwanakin da za ka yi ko shekaru da za ka yi a duniya, amma za ka zama hamshakin mai arziki. To za ka mutu wannan shekarun ya yi. To su za su kashe ka, idan sun kashe ka, zuciyanka kuma kai ma za su ɗauka su yi wani da shi. To kaga, to Allah ya kare mu daga harkan tsafi da bokanci, amin. To hanya na wato wancan hanya na uku kenan muka je. Hanya na farkon ta dai akan hanya na neman arziki. Lalle to akan hanya na neman arzikin ita ne, ita kuma ta rabu kashi uku. Kashi na farkon yanda muka faɗa, wato baƙin hanyar da muka ce ta kasu, baƙin wanda muka ce asararu ta kasu kashi uku. Muka faɗi kashi na ɗaya da na biyu, na uku kuma muka ce baƙin hanya. To baƙin hanyar ta kasu kashi uku. A cikin kashi ukun, to na farkon wanda ake da zuciyar mutum, to wannan kaga haramun ne, wannan harkan bokaye ne da tsafi. Lalle to bara mu yi bayani akan shi ba, saboda kar ma zuciya ba ƙashi ba ne da ita. Yawwa, to na biyu kuma malaman asrar suka ce to ai mutum zai iya yi, musulmi zai iya yi ta wani gefe, suka fito da wani kaifiya wanda halal ne, babu haramun a ciki. Sannan suka fito da wani kaifiya wanda mutum kirista wanda mai cin irin kare haka ko alade duka zai iya yi. Sannan mu musulmai suka fito, sannan da matsafi kafirai arna kenan, pagan wanda bai da addini, wanda suke shiga ƙungiyar matsafa, to duka ga hanyarsu. Wallahi suka fitar mana. To idan kai ba musulmi ba ne, arne ne, kaga yawanci suna cin kare, dog kenan. To ana yi da zuciyan kare, amma wanda ya da zuciyan mutum, matsafa kenan, to zai samu dukiya har ya fi wanda ya da zuciyan kare. Sannan wanda ya da zuciyan kare zai samu dukiya har ya fi wanda ya da zuciyan shanu. To wanda yake da zuciyan shanu shine musulmai. Kirista kuma suna da zuciyan kare. Sai kuma su ainihin kafirai matsafa, su kuma da zuciyan mutum da suke zuwa gidan tsafi. Lalle kuwa, to Allah ya kare mu. Na zuciyan mutum yanda ake yi shine, yanda ake da zuciyan da na zuciyan shanu dai, wanda musulmi zai iya yi, kuma lalle zai samu arziki na ban mamaki har sai ya ji tsoron kuɗi da zai samu. Lalle kuwa, to amma duka dai ba za mu yi bayanin su ba, sai nan gaba za mu yi na karen da kuma na wato shi ainihin shanu. Lalle amma na mutum kan ba za a yi ba, Allah ya kare mu. To yanzu ba za mu yi bayanin su ba ne, mun fito ne mun faɗa muku gefen asarar abin da ta ƙunsa, hanyoyi guda uku kanta, kuma gaba ɗayanta tana nan a babin nawafil za a ce, ko kuma a ce babin laluri, wanda yawanci asararun kanta an ɗauko ta ne in ka ga mutum ya fito ya yi wani magani ko asiri da sauransu, to za ka samu matsala ne yake damun shi da sauransu, sai ya ɗauko ta, ko ya shiga wani matsalan da sai an shiga wani wuri ake samunta. To sai ga an ɗauko ta an yi, kamar a ce ma mace da namiji sun haɗu ba aure suka yi ba, suna aikata saɓon Allah, an yi an yi a raba su sun ƙi, to za musu firraƙu, kaga an taimake su. To kaga ya zama na laluri, sai aka shigo da harkan asararu na asiri aka yi aka raba su, kaga taimako ne. Ko kuma a ce ga wani kafiri ko wani munafikin musulmi ko annamimi ya addabi mutane, za a iya yin wani abu a kore shi a gari saboda muminai su zauna lafiya. To kun ga wannan duka laluri ne ya kawo aka yi haka. Muna faɗa haka ne saboda 'yan uwa su hankalta, su dawo da hankalinsu kusa yanda asararu take. Sai kuma za mu dawo gefen wato ita Ismul Azim. Ita Ismul Azim da ake gwara kan 'yan uwa musulmai da muminai a kai, da kowa yake jin kwaɗayin abun da sauƙi, sai ga an zuba ruwa, an sa, kaga an sa wani turare, an ciro kuɗi ana nuna a kan net, wannan ƙarya ne. Kaga an yi kaza, an yi kaza, wannan ƙarya ne.
Hakikanin ismul azim ba haka take ba. Asalin ismul azim, abin da ake nufi da ismul azim, wato sunan Allah mai girma ko. To sai mu kuma aka fito da wasu hanyoyi waɗanda ake danganta su da haka, wanda idan ka roƙi Allah a kai za ka samu har ka yi tasirifin kuɗi. To haƙiƙanin hanyoyin to ana ce musu tasirifi ne asalin sunansu. To amma sai ana cewa ismul azim. Ismul azim kuma kaman ka yi wa Allah hidima akan wani sunan shi ne, sai ya zama na shi ma ka yi hidima har ka kai muddin da wannan sunan zai dinga hidimta ma da shi. Domin Allah duk hidiman da ka mai zai maka. Haka lamarin Allah yake. Misali ka ɗauki sunan Allah ya Wahabu, ya Wahabu, ka hidimta mata kulli yaumin. To aje aje ba za ka kai da wuya ka haye shekara 14 kana hidimta wa Allah akan wannan sunan, baka ga yana Allah yana ma hidima akan wannan suna ba. To haka shi lamarin Allah ya koya ka haru. Da wuya ka ga Allah bai ɗaura ka akan duk wani halitta ba. Ya zama maka ƙahariya. To haka lamarin Allah yake. To sannan gefen ismul azim na tasirifi da ake magana shine ismul azim da ake yi na wato kaga an yi tasirifi wasu sun samu alheri na kuɗi, ko ga an ce ma wasu ana yi da kaucin gora, wasu ana yi da kaucin zurma. To ina shan tambayoyi na mutane, shin wannan ismul azim mutum idan ya ci su halal ya ci ko ba halal ba? Har wani ma yake tambaya na, shin da sariqul jinni da ismul azim wai duka ɗaya ne? Na ce mai ba ɗaya ba ne. Har na mai bayani, to shi yasa nake son kawo bayanin a gurguje. To abin da yake faruwa, ismul azim misali wanda ake cewa na kaucin gora, a na kaucin zurma, a na kaucin meye, a na makuri, a na kaza, a na kaza, ga sunan da yawa. To haƙiƙanin abun wato kaman cinikayya ne tsakaninka da aljanu, ka fahimta, ko da rauhanai. Misali in makuri ja ne ko fari, ka zo aka baka wani sunan rauhanai, ka zo aka baka wani hatimi, ka rubuta adadin da kake buƙata na kuɗi, ka ɗaura wannan abun akai, ka rufe da farin yadi, kai wurdin, kai wurdin, tunda su ruhi ne, wasu kana ganin su zaka iya jin tsoro. To sai su in ka gama wurdin adadin sai ka ga wannan abun an ɗauke shi an zuba ma kuɗi, ko ga kuɗi ya fito a wurin. Waton kaman cinikayya ne kai tsakaninka da iskokai, ka fahimta? Wannan ya halalta. Ma wasu malamai kuma suna ce masa wannan kuɗi ne na washaha. Kuɗi na washaha waton kuɗi ne wanda ba halal ba, ba haram ba, cin su banza barin su banza. To yawanci ismul azim da 'yan uwa suke nufi kenan, an fahimta? Wanda za ga a ka samu kaucin gora ka zo ka yi wuridi na wani sunan rauhani ko wani sunan Allah, hadimin ya zo ya ɗauka ya zuba ma bukatanka. To wannan cinikayya ne in ka lura ai kuka yi. Kaman ka siyar mai ne ya ɗauka ya baka. Yawwa, to an fahimta abin da ismul azim ya ƙunsa. To ismul azim su kuma na waliyai wannan yardan Allah ne ya kai, wanda in suka roƙi Allah, Allah zai sa wani daga cikin bayansa ya biya musu buƙatan da suke so a wurin Allah, ko kuma Allah ya turo mala'iku a siffan wani mutum ya biya musu buƙatansu, ko kuma ire-iren wannan hanyar Allah yana da yawa a fahimta. In Allah ya yarda da kai to in ka roƙe shi ba ta yanda ba zai biya ma buƙata ba. To wannan shine ake cewa waliyi wane yana da ismul azim, ko wane Allah ya yarda da shi, ridallahu kenan, duk abin da ka roƙa Allah zai biya ma. To sariƙul jinni kuma tun da ma ka ji sunan ka san ma'anan sariƙul jinni, wato ɓarawon aljani. Sariƙul jinni ka sani fa in ka ci ka ci haƙƙin mutum ne. Kaman ka saka aljani ne ya je ya sato ma kuɗi, kuma kuɗin na wani zai sato ma ya kawo ma. To ka ga ka sa shi ya sato ma kuɗi, duk da kuma bayan haka za ga kafin ma ka sa shi a sai ka siya mai wani turare, a ko sai ka biya mai wani buƙata tukunna ya ma wannan aikin, kuma gashi haramun ne. Kaga kuɗin da ya kama na farko sato waye, kagan ka ci ka ci haramun, ba kuɗinka ba ne, na sata ne ka sani. In ka ji an ce sariƙul jinni ka sani kuɗin sata ne, kuɗin sata ne, ina maimaita ma. Wala Allah ya je ya sato ma a wurin jama'a ya kawo maka, ko kuma ya je wasu ma'ajiyin kuɗi ya kawo ma da dai sauransu.
To kun ga ma'anan sariƙul jinni kenan, ba wai kuɗi ne na washaha kamar na Ismul Azim ba, akwai bambanci. Lalle kuwa fahimta. To akwai bayan haka kuma wani tasirifi da ake ce mai kanzi. Wato ma'anan kanzi yanda wato za ka yi aiki, wani halwa zai shiga wani da sauransu dai, ya yi wani askarai na sunan Allah ko na wani sunan rauhanai, sai ƙasa ya tsage ya ɗeba nau'in dukiya ko lu'ulu'u ko murjan ko zinari ko tagulla ko azurfa, duk wani nau'i na dukiya dai, amma banda kuɗi, saboda kuɗi shi ba cikin ƙasa yake yi ba, yinsa ake yi. Yawwa, to amma shi irin wannan ma idan fa kaga kana irin wannan taskan kanzi kenan, ƙasa ya tsage kaga ka an cire kuɗi, kuɗi ne kaga ka ciro, to wannan ma sariƙul jinni ne, ya kamata yan uwa su hankalta. Ko da gun wani ka je kaga gun wani malami ya masu dabaru kaga ya fitar da wannan, to sariƙul jinni ne, yana amfani da ɓarayin aljani ne saboda ya masu dabaru ne. Shi masu dabarun duk za mu kawo yanda ake yinsa saboda wayarwa 'yan uwa almajirai kai. Lalle kuwa. Sannan bayan wannan kanzin, bayan ga na sariƙul jinni, in ka ga dai an fitar ma da kuɗi da cikin ƙasa, to sariƙul jinni ne. Ko su dabaru aka ma ko sariƙul jinni ne suka sato suka zo suka zuba a wurin suka buɗe, a buɗe a ga kuɗin. Yawwa, a fahimta. Bayan haka a cikin kanzin ɗin ma akwai waɗanda ba halaliya ba ne. Akwai waɗanda idan ka ji sunayen rauhanai da sauransu, wasu kan ma darar sariƙul jinni za ga rubuta a jikin sirrin, amma na kanzi. Wato su za su buɗe taskan ka ɗebi abun da kake so. Shi ma yana daga cikin arziki na lu'ulu'u ko na murjan ko na wani abu na dukiyan ƙasa. To kaga nan ma sata ne, amma akwai na Allah. To akwai kuma Ismul Azim wanda za ka sha a jikinka ne, Allah an yabi jikinka, har idan ka ɗauki wani abu ka tofa wani suna Allah kaga ya juye ya zama kun fayakun, wannan sai kusancinka da Allah. Lalle kuwa wannan akwai shi. Sannan akwai wanda wasu sunayen aljanu za ka sha da sauransu, ya su zamana suna yawo tare da kai, suna bibiyan ka, kai baka sani ba. Duk lokacin da ka ɗau wani abu ka kai wani kira sunansu ka tofa, sai ka ga sun ɗauke wannan abun hannunka sun kawo sun juya ma akan abun da kake buƙata a zuciyanka. To duka wannan lallai yan uwa mu sani, duk da ba in kai ba cikakken almajiri mai bincike ba za ka iya gane wa'annan ba. To mun taƙaita bayanin dai a nan za mu dakata, sai Allah ya sake ba mu aron ikonsa. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin amin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasirul haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wal miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wassalamu alal mursalin walhamdulillahi.